Wannan lamari dai na jibge bahaya a yankin, a cewar al'ummar ƙauyen na Bakalari, ya ɗau tsawon lokaci mai yawa yana faruwa, inda mutanen ke ɗebo shi daga cikin birni su kawo yankin su su jibge, sannan su busar da ita. A cewar su, bayan sun busar da bahayar, sai kuma su riƙa ɗurawa a buhu suna sayarwa, wanda hakan kan haifar musu da cututtuka da dama. Freedom Radio ta zanta da wasu mazauna ƙauyen na Bakalari, ga kuma abin da suke cewa.
Shi wannan aiki da ake gaskiya yana damun mu sosai, sakamakon suna zuwa suna zubar da kashin nan, yana damun mu da wari ko da wani lokaci, ko rani ko damuna, tunda ko yanzu ma inda zaki abun nan zaki dinka jin yana tasowa.
Ya game da lokacin damuna ma, idan ruwa ya zo zai ta kwaranyowa har kusa da cikin gidaje, ga wari ga kudaje. Son samu dai a iya musu kewaye a katange musu idan har a wajen za su zauna.
Malam Safiyanu Idris Ramosin shine shugaban masu sana'ar busar da bahaya a ƙauyen na Bakalari. Ya ce sun daɗe suna wannan sana'a kuma al'ummar garin ba su taɓa yi musu ƙorafi a kai ba sai wannan karon. Malam Safiyanu ya ƙara da cewa sama da mutane 200 ne ke samun rufin asiri ta hanyar wannan sana'a tasu.
Eh, alhamdulillah, mu nan wajen ba wani ne sai mana shi ba, mai girma Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamna, shi ya sai mana nan. Iya wani shekaru ya sai mana, har yanzu gwamnati ba ta koyi mana wani hoɓasa a kai ba. Shine muke roƙo da taimako a daɗa faɗaɗa mana gurin nan, a zo a kawo mai mana shi, saboda gurin namu kowane kuiɓin mu nema ike zama alƙarya. In ya zama alƙarya ko samun barin mu a nan gurin ba zai taɓa yiwa ba. Kin ga nan yamma gida, gaba gidaje ne, ga hana tanka bulota ana sayarwa.
A nasa ɓangaren, mai garin Janguza Malam Hudu Ya'u ya ce shi abin ya fi ƙarfinsa saboda masu aikin bahayar su ne suka siya filin da kuɗinsu.
Wato masu wannan guri dai an yi da su su tashi sun yi, sai mutum ya yi aiki sai ya je su zuba a kashi jikin amfaninsa. Kuma mun san yadda za mu yi da su yanzu. Ba hakimin mun gayawa ya yi su su tashi dai. To waye sai ba su suka saya da kuɗin su, ba gwamnati ta ba su, su saya da kuɗin su. Domin mai aikin nan dama da ya saya, dama abin da ce zai a gurin kenan. Suka saya kuma ba sa yi a cikin yanzu, sai a waje suke sun tafi inda gurin kaɗan ya yi musu, ba sa yi a ciki, sai a waje suke ta zuwa.
Alhaji Jafaru Ahmad Gwarzo shine sarkin tsaftar jihar Kano, ya ce duk da yake gwamnati ce ta samar da wurin don gudanar da wannan sana'a, amma yadda suke aikin bai dace ba.
Kasuwancin yau bahaya sana'a ce mai kyau wadda ke taimaka al'umma, saboda haka ba abu ne wanda za a bar shi sakaka haka ba. Akwai tsari a hukumar muhalli wanda suke ba da wurare wanda a zuba wannan bahaya. Ai hukuma an da baka izini zai zama cewar a killace ike guri.
Freedom Radio ta tuntuɓi ma'aikatar muhalli ta jihar Kano kan wannan batu, inda mataimakin daraktan kula da gurɓacewar muhalli a ma'aikatar, Muhammad Baba Ahmad, ya ce akwai irin waɗannan wurare guda huɗu da gwamnati ta ware, sai dai an tsara gudanar da wasu ayyuka kafin fara gudanar da aiki a wuraren.
A lokacin shi wannan jeji yake, ba wani ma gida kusa da wurin, don haka ana ta ƙoƙarin gyaran shi a katange shi a lokacin shi. Kuma kin san dan adam, tunda an ce an ba da, an sayi wurin, an ba da shi, kisa ko suke ta zuwa su bari mu gama aikin ba su bari mun gama aikin ba, suke ta zuwa suna zuba mana shi ba hayar a wurin barkatai. Dole dai doka ce, ba yadda za ka je ka zuba da shi barkatai. In ka zubar da shi barkatai, gaskiya suna da shugabanci, kuma ciyaman ɗinsu muke kirawowa mu gaya masa ba daidai aka yi ba. Duk mutumin da ya mana ya karya mana doka ta tsaftar muhallin mu, to za mu hukunta shi.
Alhaji Muhammad ya kuma ce nan ba da dadewa ba ma'aikatar za ta yi duk mai yiwuwa domin ɗaukar matakin daƙile matsalolin gurɓacewar muhalli da ke addabar al'ummar garin na Bakalari da ke kusa da Mahuwa sakamakon jibge ba hayar. Maryam Muhammad Bawa, Freedom Radio.